Wala Atiku, bari mu komo kamar ɓangaren ita Tauraruwa TV. Kowane gidan TV yana ba matasa gudunmuwa. Kamar akwai wani tanadi da kuka yi ma matasa, kamar ɓangaren matasa wanda suke kallo, wanda suke so su koyi kamar wani abu. Kamar akwai shirye-shirye na faɗakar da su kamar koyon sana'a hannu da sauransu.
Na'am. To alhamdulillah Al-Mustapha.
Tunda akwai wani shiri wanda ina tana da shi a lokacin baya, mai sunan shi ma?
To alhamdulillah, muna da shiri na musamman, wato mai taken Matasa a Yau.
Matasa a Yau.
Matasa a Yau. Wato wannan abun da yake ƙoƙari ya duba maka Shine kake nema.
Shine dai nake nema ba.
To alhamdulillah, wannan Almustafa abu ne mai muhimmanci, saboda duk al'umman da aka ce matasanta ta gurɓace, to babu al'umma. A kullum matasa su ne ginshiƙin rayuwa. Menene ginshiƙin rayuwa? Sai matashi ya tashi ya yi aiki, ya nemi abin da zai yi, in makaranta ne, in sana'a ne, idan aikin hannu ne da dai sauransu, in zaman shago ne, ya zamo yaron shago, yana kula da wani shago, yana tabbatar da amana, to zaka ga akwai ci gaba a rayuwansa. Sannan a kuma ɓangaren matasa mata, zaka ga akwai abubuwan da ya kamata a ce kina budurwa, matashiya 'yar shekara 17, 18, amma baki iya wani sana'a ba, kina tunanin iyayenki su ɗau nauyinki. To muna da wannan shiri na musamman, wato Matasa a Yau, wanda zai yi zai yi jan hankali ne su kware da aniya wa matasa.
Na faɗakarwa ne kenan.
Kuma muna ƙoƙarin mu nema masa lokaci na musamman wanda mun tabbatar matasa za su kalle shi a daidai wannan lokaci.
Wala Atiku, magana da ka gayi na yarda da ita, saboda idan muka diba rayuwa mai kyau, idan ka diba shine in matashi yana da sana'a mai kyau.
Sosai ma, sosai.
Saboda matasa idan muka diba lattijawa wanda suke a gaban mu, ko kuma har mu kanmu din zuwa gaba tafiya za mu ko kuma in ma ba mu tafi ba tsuha za mu.
Har mu kanmu sosai, tafiya za Sosai. Tsufa.